Mulkin soji ta Nijar ta ce wata rundunar haɗaka ta ƙasashe uku, Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, na kai hare-hare ta sama a yankunan Mali bayan da hare-haren da mayaƙa masu ƙirarin jihadi da buzayen aware suka kai Malin. Wasu masana harkar tsaro sun gargaɗi Najeriya da ta tashi tsaye a kan lamarin tsaro, musamman musayar bayanan sirri don kaucewa abin da ya faru a ƙasar Mali a kwanan nan.
To, Bahaushe ya ce idan gemun ɗan wanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa. Abin da ya faru a Mali abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, yunkurin hari da ƙungiyoyi waɗanda suke ɗauke da makamai suka kai ma hukuma.
To, za a ji wannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Yanzu wurin fara da labaran duniya tukuna. Shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin samar da takin zamani a duniya ya ce katsewar da aka samu ta yi da kuma aika da takin a sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran na haifar da matsala ga harkar samar da abinci a duniya. Shugaban kamfanin Yara, Sven Tore Holster, ya gaya ba BBC cewa a yanzu ba a iya yin takin zamanin hattan rabin miliyan 1 a duniya, kuma wannan zai fara shafar ƙasashe matalauta.
Gwamnati ta gaggauta.
To, wakilin BBC, da fatan za a yi mana afuwa kan wannan murya da ta shigo. Wakilin BBC ya ce wajen kashi 1/3 na kasuwancin takin zamani na duniya da kuma sinadaran da ake yi wato da suke wucewa ne ta mashigar Hormuz, wadda har yanzu ana iya cewa a rufe take. Farashin takin zamani dai a yanzu ya ƙaru da kashi 80 cikin 100 tun bayan da yaƙin na Iran ya ɓarke. To, gwamnatin mulkin soji ta Nijar ta ce wata rundunar haɗaka ta ƙasashe uku, Nijar ɗin da Burkina Faso da Mali, na kai hare-hare masu tsanani ta sama a yankunan ƙasar Mali a matsayin martani na hare-haren da mayaka masu ƙirarin jihadi da buzayen aware suka kai Mali.
There are doubts about the strength of Mali's military government.
Wakilin BBC ya ce akwai shakku a kan ƙarfin gwamnatin mulkin soji ta Mali bayan da sojojin suka rasa iko da yankuna da dama masu muhimmanci. A wata sanarwa da ta fitar bayan taron majalisar zartarwa a babban birnin Nijar ɗin Yamai, gwamnatin Nijar ɗin ta ce an fara kai hare-hare ne 'yan sa'o'i bayan da haɗakar ƙungiyoyin suka ƙaddamar da hari akan Mali, inda suka kama yankuna da dama. Dukkanin ƙasashen uku dai na ƙarƙashin mulkin soja ne. Kuma a shekarar da ta wuce ne suka ƙirƙiro ta rundunar soji ta haɗin gwiwa domin yaƙar masu tayar da ƙayar baya a ƙasashen nasu. Ƙungiyar JNIM, wato mai alaƙa da Alƙa'ida, ta yi kira ga al'ummar ƙasar ta Mali da su haɗe kai domin kawo ƙarshen gwamnatin sojin ƙasar. Gwamnatin mulkin soji ta Myanmar ta ce an mayar da jagorar ƙasar ta mulkin dimokuraɗiyya da aka tsare Aung San Suu Kyi ƙarƙashin ɗaurin talala, tare kuma da rage hukuncin da aka yanke mata zuwa ɗaurin shekara 18. Kafafen yada labarai na gwamnati sun nuna hoton mai fafutukar dimokuraɗiyyar, wadda ta taɓa cin lambar yabo ta Nobel, tana fuskantar wasu jami'an tsaro da ke sanye da kayan sarki su biyu. Wata kafa da take da kusanci da lauyan Aung San Suu Kyi ɗin ta ce tana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma tana zaune ne a ɗaya daga cikin wato gidajen ɗaya daga cikin ministocinta a babban birnin ƙasar. Sai dai ɗanta Kim Aris ya gaya BBC cewa yana da ba shi da tabbaci wannan hoto na gaskiya ne, domin an ɗauke shi ne bayan shekaru 4 da suka wuce, kuma ba shi da wani tabbaci ma cewa ko mahaifiyar tasa tana nan da sauran rai. To, yanzu dai bayanan da ake da shi kawai shine daga wata sanarwa ta manema labarai da gwamnatin ta fitar, kuma gwamnatin sojin ba wadda za a iya yadda da ita bace, in ji dan Aung San Suu Kyi ɗin. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wa'adin da Donald Trump yake da shi na samun izini daga Majalisar Dokokin Amurka ya ci gaba da yaƙin da yake da Iran ya wuce. Ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka dai dole ne gwamnatin Trump ta samu amincewar Majalisar Dokoki cikin kwana 60 da shugaban ya sanar da majalisar kai hare-hare a kan Iran ko kuma ya dakata da kai harin. To sai dai sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth ya ce ba dole ne shugaban ya bi tanadin dokar ta yaƙi ba, saboda yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka yi da Iran ta dakatar da duk wani lokaci da wannan doka ta tanada. Iran dai ana ta ɓangaren ta ce ci gaba da Amurka take yi da datse tashoshin jiragenta na ruwa ya saba yarjejeniyar da aka cimma. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila a kudancin ƙasar sun kashe aƙalla mutum 15 da suka hada da mata biyar da yara biyu a jiya Alhamis. Rundunar sojin Lebanon ɗin kuma ta ce wani soja da iyalansa da dama da na daga cikin waɗanda aka kashe a wani harin da aka kai a kudancin birnin Nabatiyeh.
Ba dai wani abu da aka ji daga Isra'ila dangane da kashe-kashen. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a Lebanon duk da dakatar da buɗe wuta da aka yi da nufin dakatar da yaƙin da ake yi tsakanin wato Isra'ila da Hezbollah. Isra'ila ta ce tana kai hare-hare ne da nufin kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, gwamnatin mulkin soja ta Myanmar ta ce an mayar da jagorar ƙasar ta mulkin dimokuraɗiyya da aka tsare Aung San Suu Kyi ƙarƙashin ɗaurin talala tare kuma da rage hukuncin da aka yanke mata zuwa ɗaurin shekara 18. Kafafen yada labarai na gwamnati dai sun nuna hoton mai fafutukar dimokuraɗiyyar wadda ta taɓa cin lambar yabo ta Nobel tana fuskantar wasu jami'an tsaro da ke sanye da kayan sarki su biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wata sanarwa da shugaban sojin na Myanmar da ya jagoranci juyin mulkin ƙasar ya fitar, ta ce yanzu dai an yi wa Aung San Suu Kyi ɗaurin talala a wani gida da aka ware mata. Lauyanta dai sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ba su samu wata sanarwa ba ta kai tsaye na cewar an yi mata ɗaurin talalar ba. Haka shi ma ɗan Kim Aris ya shaida BBC cewa yana da tabbacin cewa wannan hoto da aka nuna ba shi da wata ma'ana, kasancewar an ɗauke shi ne shekaru 4 da suka gabata, kuma ba shi da tabbacin cewar ko mahaifiyar tasa ma na nan da ranta kawo yanzu. Gabanin fitar da wannan sanarwa babu wani bayani ko masaniya kan halin da take rayuwa, inda Kim ya ce lokaci na ƙarshe da suka ji daga gare ta shine a watan Disamba, inda yanzu an kwashe shekaru ba su ji daga gare ta ba. Sannan kuma ya ce suna fatan abin da sanarwar ta fitar ya zama gaskiya, kasancewar babu wata kwakwarar hujja da ke nuni da cewa an mayar da ita inda hukumomin ƙasar ke cewar an yi mata ɗaurin talalar. Haka kuma ya ce har yanzu an hana shi ganawa da mahaifiyar tasa ko kuma tattaunawa da wani da zai tabbatar musu da ainihin halin da take ciki, wanda ya ce ko kaɗan bai gamsu da sanarwar da hukumomin Myanmar ɗin suka fitar ba.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To masana harkar tsaro dai sun yi wani nuni da cewa Najeriya na fuskantar barazanar tsaro mai girma a cikin gida idan har bata inganta dabarun musayar bayanan sirri ba, bisa la'akari da abubuwan da ke faruwa a Mali kwanaki 5 da suka gabata. Masanan dai na ganin cewa dambarwar siyasa da rarrabuwar kai da ake samu a ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka na iya zama babbar matsala ga tsaron shiyar. Bukatar da ake kawai da ita ce ta ɗinke baraka tsakanin ƙasashen yankin na ECOWAS dai wato da kuma ƙarfafa tsaron cikin gida a Najeriya domin kare kai daga duk wani hari da zai iya biyo baya. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan gargaɗi na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kisan ministan tsaron ƙasar Mali Sadio Camara a wani harin haɗin gwiwa da mayaƙan Jama'atu Nasril Islam wal Muslim da 'yan tawayen Abzinawa suka kai ranar 25 ga watan Afrilun nan. Yanzu haka fargaba ta mamaye yankin Sahel, inda masana ke fargaba cewa rarrabuwar kawuna a ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS na iya zama kafar da ta'addanci zai kwararo zuwa yankunan arewa maso yamma da tsakin Najeriya, waɗanda dama can suke fama da raɗaɗin ayyukan 'yan bindiga da garkuwa da mutane. Dr. Kabir Adamu ƙwararre ne kan harkokin tsaro na kamfanin Beacon Consultant da ke Abuja. Ko dama sun hango girman wannan barazana?
To Bahaushe ya ce idan gemun ɗan wanka ya kama da wuta ka shafa ma naka ruwa. Abin da ya faru a Mali abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, yunkurin hari da ƙungiyoyi waɗanda suke ɗauke da makamai suka kai ma hukuma, wani ɓangaren ma suka yi nasara wurin anshe ikon. Abu na biyu shine haɗa kai an maka ga ƙungiyoyi waɗanda da suke yaƙi ma da juna, waɗanda kuma aƙidunsu daban ne. Sai kuma a kusan gazawa na hukuma yadda ta kasa kare ƙasar. Kaga dukkan waɗannan ababen uku kusan za mu ce mun riga mun gane su a nan Najeriya. Mun ga ɗaya daga cikin ƙungiyar da ta kai harin a Mali ta yi ikirarin cewa ta kawo hari a wani ɓangare na Najeriya. To kaga dukkan waɗannan ababen yana nuna alamar cewa lallai haka ɗin yana iya faruwa.
To ko waɗanne matakan gaggawa ne ya kamata gwamnatin Najeriya za ta ɗauka domin daƙile wannan matsala?
Na farko, ke ababen da suke jawo matsalar tsaron, matsalar ɗumaman yanayi da abin da rashin matakan hana ɗumaman yanayi yake kawowa da ke cin wurare da ke hana noma da sauransu, da duka ababen da suke jawowa matasa waɗanda ba su da aikin yi da irin wannan aƙida na wanda ake amfani da shi. To dukkan waɗannan ababe ne wanda akwai su a cikin Tsarin da ita gwamnati take da shi na yaƙi da ta'addanci, wanda kuma a baya-bayan nan shekara 2025 ta wallafa wani tsari wadda zai kai har shekara 2030. To abin da ya kamata shine gwamnatin Najeriya ta yi ƙoƙari ta aiwatar da shi wannan tsarin da ta zayyana. Abu na biyu shine haɗaka tsakanin ta ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma saka jama'a cikin tafiyar. Sai abu na uku shine haɗaka tsakaninta da ƙasashen da ke kewaye da ita. Abu na huɗu shi inganta irin wayannan ƙungiyoyi na diplomasiya wayanda na ƙasa da ƙasa, kaga ƙungiyar ECOWAS misali.
Sun yi gargaɗi cewa idan har ba a ɗinke barakar da ke raba kan ƙasashen Sahel ba, Nigeria na iya samun kanta a cikin wani hali. Rahotanni sun nuna da cewa Burkina Faso da Nijar sun sha samun gargaɗi kan yiwuwar kwararar rikicin arewacin Mali, amma jinkiri da raunin ɗaukar matakan tsaro sun baiwa ƙungiyoyin mayaƙa damar faɗaɗa ayyukansu. Har rikicin ya girgiza shugabancin ƙasashen. Haka ma lamarin ya kasance a Mozambique, inda rashin ɗaukar matakan gaggawa a yankin Cabo Delgado ya bar mayaƙan suka yi ƙarfi kafin gwamnati ta ankara. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta hanzarta bincike kan rahotannin da ke cewa akalla mutum 150 galibi yara ƙanana sun mutu a wani sansanin horar da matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC da ke Yifata a jihar Kwara. Rahotanni dai sun ce mutanen sun rasu ne sakamakon mummunan yanayi da walhalu da suke ciki, sai dai hukumomin sojan Najeriya sun yi watsi da wannan zargi da cewa ba shi da makama. Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A watan Janairu ne jami'an sojoji suka yi sanarwa saboda yadda tsaro yake ƙara taɓarɓarewa a jihar Kwara, suka buƙaci al'ummar Fulani makiyaya da waɗanda ba makiyaya ba da suke cikin ƙauyuka da dazuka cewa su fito, idan har sun san su ba masu aikata laifi ba ne, su fito su tare a wuri guda. Da suka fito suka taru a wuri guda da iyalinsu da kayan da za su iya ɗauka, wasu abubuwan su ma da yawa na dukiya da arzikinsu suka bari a wuraren da suke, suka zo suka taru. Da suka taru kawai aka ɗebe su a motocin sojoji aka kai su wajen sansanin horar da 'yan bautawa ƙasa, sannan aka ajiye su a wurin yau fiye da wata 3 kenan, kuma muna samun labarai marasa daɗi daga inda suke.
To wane hali waɗannan mutane suke ciki?
Masu yi mana bincike da suka je wurin sun gano akan cewa na farko akwai cunkoson jama'a a wurin, sannan babu tsafta, sannan babu kiwon lafiya, babu abinci a isasshe, sannan kuma yara ƙanana suna kamuwa da cutar yunwa suna mutuwa. Yara ƙanana da yawa sun mutu, kusan a cikin mutane 150 da suka mutu a wannan wuri, 60 daga cikinsu yara ne ƙanana. To wannan abun tashin hankali ne, kuma yanzu haka akwai mata 100 da muka tantance a wurin suna da juna biyu, kuma akwai hatsarin cewar ba za su samu kiwon lafiyar da masu ɗauke da juna biyu suke buƙata kafin su kai ga haihuwa ba, kuma wannan babban hatsari ne ga rayuwarsu da abin da suke ɗauke da shi.
Ko kun fahimci kila dalilin tsare su har zuwa yanzu?
An ce mataki ne na samar da tsaro, to amma mu abin da ba mu fahimta ba shine daga Janairu zuwa yanzu, wato watan Afrilu, to kaga ya kamata a ce an tantance koma me. Babu wani sashe na doka da ya amince a tsare mutum tsawon irin wannan lokacin ba tare da ko a tuhume shi ko kuma a caje shi a ce a kai shi gaban kotu ko kuma a sake shi ko a samar masa matsuguni. To wannan babban take haƙƙin bil'adama ne da ake wa waɗannan al'umma ta Fulani, kuma ya kamata gwamnati ta gaggauta tabbatar da cewa an yi bincike akan wannan lamari kuma an bar su sun yi rayuwarsu kamar yadda kowaɗanne al'umma suke yi a Najeriya.
To ina batun dabbobinsu ko dukiyoyinsu kuma?
Yawancinsu da muka yi magana da su sun ce wallahi haka suka bar dabbobin suka taho, saboda a cikin tashin hankali aka ba su sanarwa kuma aka ba su lokaci akan cewa cikin wannan takaitaccen lokacin dole sai sun zo sun taru a wurin da daga nan ne aka ɗebe su aka kai su inda suke yanzu. To kaga wannan zalunci ne. Wasu daga cikin al'ummar Fulani da suke jihar Kwara da muka yi tattaunawa da su sun ce mana yanzu kyamar da ake nuna musu ta wuce misali, har ba sa ma iya shiga motar haya, domin idan sun shiga ma sauke su ake yi a hanya, a caje su wani kuɗi ba gaira ba dalili, ko a ƙwace duk abin da yake hannunsu da waya da kuɗi ko da wani abu duka. Ana cutar da su, ana nuna musu kyama, idan suka je asibiti a riƙa gaya musu maganganu iri-iri. Kuma ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki na gaggawa na tabbatar da an kare haƙƙin waɗannan al'umma na Fulani, domin su kansu sun fuskanci Bala'i da gallazawa daga ɓarayin dajin nan.
Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. Inda yanzu yake ƙarfe 8 na safe ne saura minti 15 a Agadasawa da ke Kano a Najeriya, haka yake kuma a Agadasawa da ke Agadas a Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.